محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الحديث الرابع عشر، حديث نقوم شاهدوا، عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. حديث نقوم شاهدوا عن ابن مسعود، عن كربوش عبد الله بن مسعود قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ذا الله ترى da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: la yahillu da mumri'in muslimin, jinin mutum musulmi ba shi halatta, illa bi ihda talatin, sai da ɗaya daga cikin laifuka guda uku. Jinin mutum musulmi ba shi halatta zubar da shi sai fa in ya aikata ɗaya cikin laifuka guda uku. Na farko, as-sayyibu zani. As-sayyib magidanci. Abinda muke nufi da magidanci ba wai tsoho ba, a'a, wanda ya taɓa yin aure, ingantaccen aure. Azzani kuma ya zo ya aikata zina bayan yin aurensa, to wannan ya zama magidanci mai zina, hukuncinsa shine a jefe shi. Wan nafsu bin nafsi, da kuma rai da ta kashe rai, shine mutum musulmi ya kashe dan uwansa musulmi bisa ga ganganci. Idan musulmi ya kashe dan uwansa musulmi bisa ganganci, hukunci ɗaya daga cikin biyu ne. Hukunci na farko kisasi. Abinda ake nufi da kisasi shine a kashe wannan mutumin tunda ya kashe dan uwansa musulmi. Sai fa idan dangin waɗanda aka kashe, dangin wanda aka kashe suka ce a'a, mu mun haƙura da kisasi, abinda muke so a bamu diyyar dan uwanmu, to a nan gurin sai a sassauta hukunci daga kisasi zuwa ga me? Zuwa ga diyya. Shine abinda ayar suratul Baqara take nunawa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa. Kaga kisasin kenan. To sai aka ce idan an yafe fa, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan, ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم، ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Duk wanda ya kashe dan uwansa musulmi da ganganci, hukuncinsa shine a kashe shi. Sai in dangin wanda aka kashe suka ce a mun yafe kisa, yanzu mun yadda da diya, to sai a biya diya, sai ya biya diya. Amma idan mutum kisa yayi na kuskure, kai ne ka harba kibiya domin ka harbi barewa, sai ta zarce ta je ta kashe wani dan uwanka musulmi a gona yana noma baka sani ba, ko ka harba bindiga ta kubuce ta je ta harbe wani musulmi baka sani ba da ganganci, ko ka taho da mota a sukwane sai ka kada wani dan uwanka musulmi baka sani ba, ba da ganganci ba kai, da kuskure, to wannan hukuncin ka shine abin da suratul Nisa'i ta nuna: wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Hukunci biyu ne akan ka lokaci guda. Kaga wancan ɗaya daga cikin biyu za a yi masa, kai kuma biyu aka ɗora maka. Ka ji wani abu na hikimar musulunci. Shi yayi da ganganci an ce a yi masa ɗaya daga cikin biyu, a kai kuma kai da kuskure an ce duka biyu. Na farko shine ka yi me? Ka biya diya. An gane ko? Diyan nan zaka bayar da ita ga yan uwan wanda aka kashe. Na biyu daga cikin hukunce hukunce shine ka yi kafara ta hanyar yantar da baiwa mummuna. Idan ka nema baiwa mummuna ka rasa, to shikenan abin da ke kanka shine fa siyamu shahrayn mutatabi'aini tawbatan min Allah, azumin wata biyu a jere. Idan ka nemi baiwa ka rasa, sai kai azumin wata biyu a jere. Idan kuma da kai ka kashe dan uwanka musulmi da kuskure, ka zo ana maganar diya, sai yan uwansa suka ce ai sun yafe, to shikenan yanzu ba abin da ke kanka sai kafara.
Diya ta riga ta faɗi, shine wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Sai in sun yi maka sarka da ita sun ce a'a mun yafe, Allah kiyaye gaba. To yanzu abin da ke kanka shine sai ka zo kai kafara, yantar da baiwa mummuna, in babu baiwa mummuna azumin wata 2 a jere. To ya za a yi wata 2 a jere? Shine malamai suka ce idan ka fara da farkon wata to ba ruwanka, kila ka iya yin azumi 58 shikenan ka gama wata 2. Idan wannan watan yayi nukusani 29, mai zuwa ma yayi nukusani 29, kai shahare ne mutatabi'ai ne. Amma in daga tsakiyar wata ka fara to dole kwana 60 zaka ƙirga. In daga farkon wata ka fara to zaka lura da fitowar wata ne. In ya cika 30, in ya cika 29, duka aiki da shi aka haka. Ina fatan kun fahimta. Eh? A a a ba zai dawo cikin wuta ba. Wannan hukuncin ka bari sai an gama, sai an gama tukuna. Wan nafsu bin nafsi wat tariku li dinihi al mufariqu lil jama'a. Mutum na uku, at tariku li dinihi, mutumin da ya bar addinin sa, wato ya ridda kenan. Al mufariqu lil jama'a, ya rabu da jama'ar musulmai, wato ya fita daga musulunci, hukuncin sa shi ma shine a kashe shi. To waɗannan su ne hanyoyi guda uku da jinin mutum musulmi ke halarta idan ya aikata ɗaya cikin dangin al'amuran nan guda uku. Amma banda wannan guda ukun kuma akwai waɗansu hanyoyin a wani wuri inda jinin mutum musulmi ke halatta wanda ba nan ba, amma na hadisin ya kawo guda uku ne, amma ba su kaɗai ba ne ba. An gane ko? Amma maganar cewa idan mutum ya kashe mutum musulmi dan uwansa da ganganci zai dawo cikin wuta, kamar da aya ta suratul nisa'i ta nuna, wannan mun sha yin bayani a lokuta da dama da suka gabata cewa wannan barazana ce Ubangiji yayi, amma ba dan zai cika wannan alkawalin ba, yana iya yafewa, domin ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma har muka sha buga muku misali, muka ce idan Allah ya alkawalin zai wa mutum azaba sai ya yafe masa, bai cika wannan alkawalin ba, wannan ba na kasu ba ne ba, ba aibi ba ne ba, ya zama afuwa ce Ubangiji yayi, an saba masa amma ya yafe. Idan ya alkawalin zai yi wa mutum rahama ne sai bai cika wannan rahamar ba, to shine za a ce akwai na kasu. To Allah baya saba alkawali na rahama, amma alkawali na azaba yana iya saba shi, domin cika alkawalin azaba adalci ne, in ya ga dama sai cika, ya ce shi kuma afuwa ne, idan ya ga dama sai ya afuwa. Alkawalin da Allah baya sabawa shine wanda yake na rahama tabbas, dan shi alkawalin rahama cika shi shine ke nuna kamala, saba shi tawaya ce da nakasu. Allah ko baya siffantuwa da nakasu sai da kamala ko yaushe. Amma alkawalin azaba duk wanda aka yi, in ka cika adalci kai, adalci kamala ne, in ka yafe afuwa kai, afuwa ma kuma kamala ne. Duk wanda Allah ya ga dama yana iya yi. Da haka ba lallai ba ne zai cika wannan alkawalin. Ya ba da labarin ma ba zai ba lallai ne cika shi din ba, wa yakfiru ma duna zalika liman yasha.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.